Duk abin da za a ci a gidanka, Ahmad, daga yau ka riƙe wannan har zuwa ranar da za ka faɗi ka mutu. Kar ka ci da matarka da haram. Ina gaya maka wannan, ka riƙe. Kar ka yadda haram ya shigo gidanka, balle ya shiga cikin matarka. Gara ku kwana da yunwa ku haƙura. Saboda tun farko in ka ɗora ta abin da muka ci ya ayyuhal ladina amanu, in ka ce babu za ta yarda. Kuma ta san ka ɗora ta akan ya ayyuhal ladina amanu, ba za ka mata ƙarya akwai kuma ka ce babu ba. Kowa ya ɗora matansa akan imani da aƙida da yarda da cewa no condition is permanent. Idan wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an tashi a gidansa ba a karya ba, kuma ciki har da shi, kai ma za a iya tashi a gidanka wata rana ba a karya ba. Tuntunin ka koya matarka wannan, akan ka kawo haram ka ce kai kana jin kunya a ce ba a kawo kaza ba, gara ku zauna da yunwa, kuma gara ma baka yi auren ba gaba ɗaya. Kulu min tayyibat, Allah ya ce ku ci daga daɗaɗa. Don a tayyib a nan yana nufin ba kawai abinci mai daɗi ba, yana kuma nufin abincin halal. Wannan shi ya jawo inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira a cikin Muslim, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓan komai sai mai tsarki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani mutumin da yake tafiya yana ta ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, yana ta addu'a, yana ta maimaitawa ya Rabbi, ba sau ɗaya roƙa ba, yana maimaitawa, kuma ya ɗaga hannunsa sama, kuma gashi abun tausayi kansa futu-futu bai samu ya taje ba, ga jikinsa bai samu ya yi wanka ba, ga tufafinsa ya yi ƙura, kuma gashi matafiyi. Kaga duk hanyoyin da za a ji tausayinsa sun tabbata, amma Allah ba zai ji tausayinsa ba saboda mat'amuhu haram, ya ci haram, mashrabuhu haram, ya sha haram, malbasuhu haram, ya sa tufafin haram, wa ghudhiya bil haram, kuma shi kansa ma da haram aka ciyar da shi. Fa anna yustajabu lidhalik, ta yaya Allah zai karɓi addu'ar wannan? Haka tun yanzu kar ka dora wa kanka matsalar da za ta sa ka zo kuna ta addu'a, Allah ka ba mu ɗa nagari ya hana ku nagari, Allah ka ba da lafiya a gidana ya zama matarka kullum laulayi, Allah ka bani arzikin da zan riƙe matata ya zama Allah ya hana ka arziki ka shiga nan a buga nan duk yaƙi. Allah ka raba mu da mahasada da maha'inta da masharanta, ya zama kullum su ne a gabanku, kuma in sun sa ko a gaba suna cin nasara a kanku, saboda ka ci haram, sai Allah ya ce ka karata da su. Don haka a ci halal a gidanka shine ma'anar kulumin tayyibat. An fahimci wannan darasin? Darasi.